Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma badu, yan uwa masu albarka, muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya tsawaita rayuwarmu, ya sake nuna mana wannan rana mai albarka da muka sake shigowa wannan zaure tare da ku mai suna Maraba da Baƙonmu. Mun gode ma Allah cikin ni'imarsa. Lallai yau kan mun yi baƙo mai karamci daga garin masu karamci, wato Gombawa, mutanen fari. A masu yi magana suka ce ba a kwana da ku ba an tashi da ku. Ko da na koma Umar Shehu Gombe ni ma na bar Malam Musa Adam mai hula, shi kuma zai dawo Zaria. So alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda kuka sani, duk sanda kuka ga wannan fuskan namu a cikin wannan shiri na Maraba da Baƙonmu, lallai yana alamta cewa akwai baƙo da muka shigo muku da shi wannan zaure, wanda za mu tattauna mu amfani juna daidai gwargwado iya lokacin da muka samu. A yau ina tare da ɗaya daga cikin 'yan uwa daga jihar Gombe, wato Malam Rabiu Abubakar Umar, wanda insha Allahu ta'ala zai bayyana a gare ku a yanzu. Malam, assalamu alaikum, barka da isowa. Ya al'amura? Ko da dai an yi sha tale-tale Gombe, Abuja, ga ka a Kaduna. Masha Allah. Jama'a, kamar yadda kuka ga fuskan bakon namu, alhamdulillahi, a Malam Rabiu ya kawo mana ziyara wannan zaure mai albarka. Kuma Malam Rabi'u mahaddacin Alkur'ani ne mai girma daga jihar Gombe, sannan a lokaci guda kuma a ɗalibi ne da ya karanta microbiology, ma'ana fuka-fukai biyu gare shi, irin abin da muka daɗe muna kira zuwa ga 'yan uwa matasa, a tashi a yi karatun addini, sannan kuma a yi karatu na zamani, a yi sana'a, saboda a tsaya da ƙafa biyu, sannan kuma a kai addini inda ya kamata a duk wurin da aka samu kai da kuma damar da Allah ya ba mutum a rayuwa. Malam Rabiu, barka da shigowa. Ga ka a zauren Alfaruk Multimedia. Me ya faranta maka rai ko da isowanka wannan guri?
Na'am, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Bayan godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo ni shi wannan Alfaruk Multimedia. Lalle ni kusan tun daga bakin gate, tun daga shi sunan, tun daga shigowa har zuwa wato shi shigowa na cikin wannan studiyon, gaskiya ni na gamu da wato wani irin farin ciki wanda gaskiya ni ba zan iya ma misalta shi ba, saboda ganin irin yadda wasu 'yan uwa suka tashi, ko kuma in ce wato kai dai malam ka tashi tsaye ganin
To ai ni da ake gani kila saboda ina da tsawon, masu yin suna baya.
Wato domin ganin ka kalli dai ka yi wani abu wato masu al'umman musulmai, wato koyaushe a ce mutum shi yana yin tunani da ƙarfinsa da ilimin shi da kuma dukiyan shi domin ganin wato ya ciyar da shi wannan addinin gaba. Wallahi gaskiya ni ina ganin wato inda a ce kowane musulmi, ko kuma a ce wato su mafi yawan musulmai, a ce mu ma muna da shi irin wannan tunanin, gaskiya da yanzu gaskiya mun fi irin yadda muke. Wato saboda ganin shi wannan studiyon, gaskiya kusan ma ni zan iya cewa wannan ni aure na gaskiya is an international standard.
Allah sarki.
To amma kuma sai na ji malam ma shi yana cewa gaskiya ma shi yana da ma shi wani mafarki, wato wanda a ce shi wannan studiyon ya mafi irin yadda yake a halin yanzu.
Malam Rabiu, babban damuwan shine in ka kalli kishiyoyinmu, za ka ga yadda suke sa dukiyoyinsu na yaɗa barna a cikinmu da ruguza tarbiyoyi. To wannan shi ke haɓaka tunaninmu ya zamto dole mun abin nan. In mun aje wannan a gefe, Malam Rabiu, wani abu da ya faranta min rai da haɗuwa da kai shine ka kammala hadda Alƙur'ani. Shin wannan hadda Alƙur'ani da kai a makaranta ne ko a hannun wani malami?
To gaskiya dai na yi ta ne a nan wata makaranta cikin garin Gombe wanda ake ce mata Ihya'us Sunna, na yi nawa Gabas, wanda daga baya sai ta zama Ihya'us Sunna ga Bukka. Lalle wato kuma ma ni wani babban abun da yake bani sha'awa shine, ko kuma in ce gaskiya ni nake jin shi a raina koyaushe, shine shi malamin da ya tsaya mu kai shi wannan karatun, a yanzu haka gaskiya shi baya ma raye.
Malamin da kai hadda hannunsa ya rasu. Kenan wannan ya zamto wani sadakatin jariya ne ga rayuwarsa, wanda yau kaga da shi da ya haddatar da ku da kila wanda suka sa dukiyansu wurin gudanar makarantar haddan tasa, ya zamto wata sadaka mai gudana. To amma ya aka yi ka haɗa karatun boko da kuma haddan Alkur'ani?
To gaskiya dai da ke mun ɗan samu dama, gaskiya mun yi shi wannan karatun Ƙur'ani ne tun wuri. Dan gaskiya ni na haɗa shi haddana ne na SS1.
So sai ya zama na irin tun kafin ma
A gida ne aka matsa maka ko ra'ayin kanka ne ya sa maka son hadda?
So gaskiya dai akwai gaskiya dai gudumawan su iyaye sosai da kuma nuna su irin suna son ka yi da kuma irin sassauta maka ma wasu abubuwan gida don ka samu ka je ka kai karatu.
Allah sarki. Ina da tambaya.
Na'am.
A lokacin da kake haddan Ƙur'ani, na tabbata a wannan shekarun da kake SS1 kana jin an takura maka a gida.
To gaskiya kusan zan ce gaskiya ni dai na taso wato da son yin shi wannan karatun Ƙur'ani.
To amma me za ka ce game da iyaye, me ka fahimta yanzu game da iyaye waɗanda ba su son matsa ma 'ya'yansu su yi hadda da kuma yaran da ba su son haddan Ƙur'ani?
To ya salam. Gaskiya ni ina ga wato kama akwai wani irin rashin fahimtan wato shin menene ma shi wannan haddan Ƙur'ani. Dan gaskiya ni ina ganin duk wani musulmin da bai yi shi ba in ya girma wallahi dole ne kawai sai ya yi nadama.
Nadama, haka ne.
Saboda gaskiya ni ina ga wato mutum bai san shin menene ma shi daɗin rayuwar duniya ba inda shi irin bai lizimci shi wannan karatun Ƙur'ani ba.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
So gaskiya ni a ade yanzu gaskiya kawai ne in na kalli kaina kawai ne ina cewa wato shi wannan haddan Ƙur'ani gaskiya kawai shi fa wani baiwa ne wato na Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda ni sai in kalli irin duk wani wanda ka gan shi wato ya yi shi wannan karatun Ƙur'ani, in ka dube shi da kyau, ko waye ne ko ma dai waye, idan ka cire shi wannan karatun Ƙur'anin cikin rayuwan shi, kawai za ka kalli kawai shi ya tashi ne bayi da komai.
To Malam Rabiu, yanzu kana mataki na hidimta wa ƙasa. A menene fatanka da manufarka a nan gaba? Me kake fatan ka yi ko ka zama?
Eh to na farko gaskiya ni a shekaran kaina gaskiya ni ina so in tsayu da ƙafana. Saboda duk yadda mutum yake son ya cimma wani abu, in dai na farko shi bai tsayu ba da ƙafan shi irin ko ta hanyar sana'a ko ta hanyar aiki, to gaskiya babu fa wani abun da zai yiwu. Misali yanzu irin yadda ni na kalli an gyara shi wannan studiyon, an yi shi irin wannan siffan. Ka gani dole mutum sai in ya tsaya da ƙafan shi kafin ya yi irin wannan. Duk yadda kake so ka yi, to dole ne sai ka yi wani abu.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa wani mai hikima mawaƙi shi yana cewa la tahsabil majda tamran anta akiluhu lan tablughal majda hatta tal'aqa sabra. Cewa wato shi almajidu wato kaman irin yabo haka irin kaji yanzu ni irin yadda yanzu ni irin ina shigowa cikin wannan studiyon kawai sai na ji daɗi saboda irin yadda aka gyara shi, irin yadda aka kashe mishi kuɗi masu ɗumbin yawa. Sai shi mawaƙin ke cewa wato kada kai ka taɓa tsammanin shi irin wannan yabon haka kawai ake samun shi kamar dibino ne kawai kai wanda za ka tauna shi ka ci. Sai shi yake cewa lan tablughal majda, wato kai ba za ka kai shi wannan mataki na shi irin wannan yabon ba hatta tal'aqa sabra.
Masha Allah.
Ya ce wato har sai ka gamu da haƙuri. Kuma shi kuma haƙuri wato malam kamar irin yadda ku malamai kuke faɗa mana, to an samo ma shi wannan sunan shi ne daga wata bishiya mai ɗaci sosai.
Ai ɗalibai ne mu ma Malam Rabiu. Ɗaci.
So shi yasa so ka gani dole ne na farko mutum gaskiya dole ne kai sai ka tsaya da ƙafanka.
Ƙwarai da gaske.
Wanda gaskiya a yanzu su mafi yawancin ustazai 'yan uwanmu gaskiya yawanci mu irin mun rinjaye irin da wasu 'yan abubuwa wanda gaskiya dai irin ba zan so dai in faɗa ba, amma irin
To ga wani abu ɗaya da nake ga kila mu rufe zaman mu da shi. Akwai waɗanda suke ganin kamar ba zai yiwu mutum ya iya haɗa karatun addini da na boko kuma ya kai labari ba. Gashi kai Allah ya maka wannan baiwan. Wani kira za ka yi ga matasa da sukan karkata ga boko kaɗai ba tare da sun yi addini ba, ko matasan da suke ganin su kawai tun da ɓangaren addini suke ba za su matsa ma kansu sai sun yi wani abu na boko ba, alhalin za su iya?
Eh to gaskiya malam wannan da dai zan so a bani gaskiya dai 'yan mintuna 2 ko 3.
To bismillah.
Saboda wato shi karatu gaskiya ni ina ga kawai mutum kamar irin in shi bai saka ran shi ba ne ko kuma in shi bai san irin muhimmancin shi ba. Da kuma irin kiman shi. Saboda kamar irin yadda in ka duba su malamai suke ta faɗa mana, ni ina ganin wato a kai kana shi matashi gaskiya kusan babu irin abun da ba za ka iya yi ba in dai kana so. Wato kamar yadda su Hausawa ke cewa shi sa kai wato ai shi ya fi bauta ciwo.
Ciwo.
To ka gani in dai ka saka kanka za ka yi gaskiya za ka yi.
Haka.
Kawai wato irin ka ba da shi lokacin ka ne, irin yadda su malamai suke cewa al-ilmu idza a'taytahu kullaka yu'tiyaka ba'dahu.
Ƙwarai.
Wato ilimi shi in ka ba shi duk wani irin lokacin ka gaba ɗaya, to a lokacin ne shi kuma zai baka wani sashin shi.
Abin da shi ƙwarai.
Shi yasa in ka duba kamar wani baitoci ne na shi al-Imam Zamakhshari da yake cewa sahari li tanqihi al-ulumi aladhu li min wasli ghaniyatin wa tibi inaqi wa tamayuli talaban li halli awisatin ala wa asha min mudamati saqi wa sariru aqlami ala awraqiha a'la ala at-tawkati wal ushaqi wa aladhu min naqri al-fatati lidufiha naqri li ulqi ar-ramla an awraqi a abitu sahrana ad-duja wa tabituhu nawman wa tabghi ba'da dhaka lihaqi.
Mm. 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 Haka. Mm.
Wato a ƙarshen su wayannan baitocin, tunda dai gaskiya babu lokaci, kawai shi cewa yake yi, wato shin ta yaya ne wai ni zan kwana ni ina yin shi karatu, kai kuma ka kwana kana yin bacci, kuma ka ce gobe wai kai kana so wai ka kamo ni?
Mm. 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 Kuma a zo a ce
Kaga ai ba zai yi ba.
ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Kuma dama shi ilimi dole mutum
Wai aljununu fununu wa hadha fannun minhu.
gaskiya. So kaga dole mutum yauwa.
Masu yin magana cewa man talibal ula saharar layali.
To amma yanzu ka ga mu kuma kawai mu matasa yawanci kawai mu irin mun dage ne irin wurin mu je mu kalli ƙwallo, wurin su wani fina-finai, wurin wasu abubuwan da idan ka lura yanzu da wani abu misali, wato ba wai ni ina wato kamar irin yin shi mafarkin a matsayinka na shi mahaddacin Ƙur'ani ko malamin addini irin ka koma ba ne irin kana aikata wasu rayuwan da kai ka wuce su.
Haka. Mm. Mm.
Amma misali idan kana kaman irin shi shekaru na yanzu, wato ba lallai ba ne ka iya samun daman da za ka yi shi wannan haddan Ƙur'ani.
Mm. Haka ne.
Amma kuma idan da misali a ce za a samu wani wanda shi matashi ne kama na shi ya yi shi wannan haddan Ƙur'ani, inda za a ce a yau shi zai yi ta kallon ƙwallo, wato shi wannan kallon ƙwallon to shi ba zai taɓa ita wannan haddan nashi da yi ba.
Mm. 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 Da ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba?
Haka.
Amma kuma idan kuma ba ka yi ba, so shi wannan time ɗin kuma shi ba zai favoring ɗinka ka yi ba.
Mm. Ba zai yi ba.
Kaga kenan gwanda a ce mutum kawai irin ka dage wato ka yi shi wannan karatun addini, saboda wannan abun kawai shine zai yi maka amfani.
Mm. Ƙwarai, ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Eh, wani abu ka fuskanta mafi wahala a yayin da kake haddan Ƙur'ani?
To gaskiya kusan zan ce dai akwai wato shi yassarewa na Allah.
Mm.
Shi ya sa kullum kawai ni in na duba abun kawai sai in ce wato wannan abun kawai dai wani baiwa ne na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Haka.
Saboda a lokacin kusan mutum shi irin bai da wani tunani sai na shi kawai irin ya ba da hadda irin dankar wanda suke yin gasa ya zo shi ya wuce shi.
Mm. Mm. Eh, su wuce haka ne.
So koyaushe kawai shi ne ma irin cikin shi tunaninka irin kuna ta yin su wani kwanan masallaci su waye haka dai.
Mm. Mm.
So gaskiya,
Kila ma duk an jiƙa Lipton a butan masallaci saboda samun kharijul huruf.
so gaskiya dai babu gaskiya dai abun da ba a yi ba irin su shan Nescafe, su shan waye irin duk an yi gaskiya.
Mm. Allah sarki. Haka fa, haka fa. Har da barkono akan sa ruwan zafi wani Allah sarki.
To duk an yi kuma ka ga duk ya zo shi ya wuce.
Sai da gaske, ƙwarai da gaske. Malam Rabi'u, a ƙarshe me kake da shi na kira da za ka yi zuwa ga al'umma a minti ɗaya a kowane ɓangare ka ga dama?
Ya zo shi ya wuce. Gaskiya kawai ni dai zan yi kira wato masu ɗaliban ilimi, 'yan uwa ko kuma in ce su ustazai.
Mm.
Wato akwai wani abu da ake yi wanda a yanzu gaskiya ni ba ni da abun da gaskiya ni yake saka ni damuwa kamar shi.
Mm. Menene shi?
Shine wato rashin tarbiyya, wato rashin girmama na gaba.
Allah. Tabbas.
Wani shi gani yake kawai shi ai tun da dai ai ni na yi shi wannan karatun, to duk wanda fa bai yi ba kawai fa shi fa ba komai ba ne.
Mm. Mm.
In ka dubi shi Al-Imam Ibn al-Qayyim, ai kowa ya dai san shi, amma shi da ya zo shi magana akan karan kanshi, duk da irin tarun iliminsa, duk da irin tsoron Allahnsa, kawai sai shi yana cewa bunayyu Abi Bakrin kathirun dhunubuhu wa laysa ala man nala min irdihi ithmu.
Mm. Mm. Mm.
Sai yake nayyu Abi Bakrin jahulun bi nafsihi yu'allimu ilman wa laysa lahu ilmu.
Mm. Mm.
Shi wato a shi karan kansa cewa kawai shi fa yana ta karantar da mutane, kuma shi kanshi shi ma jahili ne a shi karan kanshi. To wannan fa shine fa wato shi babban malami kenan.
Babu malami ke faɗi wannan.
Amma yanzu su ɗalibai su 'yan uwanmu, su za ka kalli masu wani babban malami kawai su za su duba kawai sai su irin ci mishi mutunci, irin ko a Facebook ko a wani abu.
Mm. Mm. Haka.
Wanda wani malamin ko da a ce kai ma kana da ma shi karatu sama da shi, bai dace a ce shi in yayi magana ma kai kai ba, irin ka bari wato wasu sa'annin shi su yi.
Mm. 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 Haka ne. Mm.
Amma sai ka kalli kawai shi ɗalibi wanda shi bai fahimci menene ma fa karatu ba, wai shi ne zai iya irin saka baki cikin duk wani maganan da su malamai suke yi tsakanin su.
Mm. Mm. Na fahimta.
Gaskiya ni irin wannan abun gaskiya ni yana damuna sosai.
Gaskiya wannan abu ne mai cin rai ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
Gaskiya ni yana sosai.
Allah ya ba mu mafita akan wannan. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, to an yi abin da ake ce ma wai so mun taɓi ko taɓa ka lashe. Insha Allahu ta'ala Gombe dai muna fatan gida ce wanda in Allah ya tsawaita rayuwar mu kuma ya ba mu dama, kila Alfaruk Multimedia ta isa har garin Gombe, ta samu wuri nata wanda su malam za su riƙe a ci gaba da da'awa daga inda aka tsaya.
Insha Allah. Insha Allah.
Fatan mu Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ya kare mu ya tsare mu da binta. Malam Tahir, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah. Assalamu alaikum.